نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da yau 11 ga watan 10 ga watan Zulka'ada, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 8 ga watan 5 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjidin Rijalus Sunna da ke nan a anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma in mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasinmu na 19 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Sannan kuma za mu tashi kan babi da malam yake mana cikin Kitabut Tahara, babi da yau za mu buɗe, babu istibat, babi da zai magana akan abin da ya shafi zagayawa bayan gida saboda biyan buƙata. So wannan hadisi, wannan babi, malam zai kawo mana maganganun da yake da alaka da zagayawa ne da abubuwan da ke da alaka da hukunce-hukuncen shiga bayan gida zai kawo mana. Duk a baya mun ji maganganu ne akan alola da sauransu. To ai kamun alolan ana bukatun zuwa bibiyan buƙata da sauransu. To malam zai kawo mana abubuwan da yake da alaka da shiga bayan gida. Wani Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakala, wa fi riwayat al-Bukhari mu'allaqa idza arada an yadkhul wa lahuma al-kala qala allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is. Wannan hadisi na Anas dan Malik, yadda Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah barka su tabbata a gare shi ya kasance in zai shiga bayan gida, a ruwayan Imam Bukhari mu'allaka sai ce idza arada an yadkhula, in yayi niyan ya shiga bayan gidan, yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is, ya Allah ka tsare ni da sharrin aljanu maza da kuma mata. To wannan hadisin a cikin Umdatul Ahkam an kawo shi, amma ba a shine farko ba. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari shine farko a babin. So ka gane tartibin da aka yi ma wannan littafin yana da bambanci da tartibin da yake cikin asalin Umdatul Ahkam da sauransu. In ka koma asalin littafin za ka cewa me shi ba wannan hadisin Abu Ayyub al-Ansari shine a farko. To daga baya sai ya kawo wannan hadisin Anas dan Malik, shine abin da yake ciki, abin da yake cikin babin kenan, abubuwan da yake da alaka da shi. Za mu karanta hadisin Abu Ayyub al-Ansari saboda suna da alaka da juna. Wa an Abi Ayyub radiyallahu anhu qala anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza ataytumul gha'ita fala tastaqbilu al-qiblata wala tastadbiruha walakin sharriqu aw gharribu. Qala Abu Ayyuba فقدمنا الشام فوجدنا المهاريب بنيت قبل القبلة فننحرف ونستغفر الله تعالى. Wannan hadisi daga Abu Ayyub al-Ansari Khalid ibn Zaid ibn Kulayb, wanda za mu zo mu ji maganganu akan sa insha Allah. Yake cewa manzon Allah burka su tabbata gare shi ya ce in ɗayan ku ya je biyan buƙatarsa, kar ya fuskanci alƙibla kuma kar ya juya mata baya, sai dai me ya kalli gabar ko ya kalli yamma. Su a wajen su a garin Madina. Mu a nan fa sai a ce kalli kudu ko arewa, shine abin da za a faɗa. Yace sai muka je garin Sham, sai muka samu an gina bayan gida amma suna fuskantar alƙibla, bayan gidan da aka gina. Ya ce sai mu ɗan karkace mu biya buƙatar mu, sai mu roƙi gafara ma wanda suka yi gini, saboda ba sani ba, suna da ba san wannan ilimin. Da yawa za ka ji masu fassara hadisin suna cewa me su ɗin ne suke gafara, suke roƙon gafara saboda suna ganin sun yi laifi. Da yawa za ka ji sun faɗi wannan magana. Da yawa za ka ji suna cewa ai shi Abu Ayyuban su suke neman gafara saboda suna ganin laifi suka yi. A su suna roƙon gafara ne ma wadda suka gina wajen, saboda su ba su san wannan karatun ba. Shine abin da malamai suka fassara shi. To kaga in mujarradin larabci ne kawai, to ba za ka fahimci me abin da yake ciki ba. Za ka cewa me kamar su suke roƙon gafara kenan. Kuma da yawa ni ko ni na sha Fassarawa akan cewa su suke roƙon gafara a baya. Amma da na zo na bi karatuttukan da na bi sharhin da malamai suka yi, hatta shi a nan malam ɗin bai kawo wannan abin ba. Amma da na bi maganganun da malamai suka yi, na ji sharhin da aka yi ma hadisin da sauransu, sai na ga cewa eh, tabbas wannan abun shine abin da yake na daidai. Allah ya ji kan Abu Ishaq al-Huwaini, shi ma haka ya fassara wannan hadisin. Yace da yawa mutane abin da suke faɗa ke ce, amma kuma ba haka ba ne, kuskure ne wannan magana. To wannan shine abin da yake tafiya a ciki da sauransu, da abubuwan da ke da alaka da shi da wannan hadisin. Sai mu ji malamai me suka ce a ƙarƙashin wannan hadisin. Mun ji dai hadisin farko, abin da muka karanta shine hadisin Anas dan Malik. To asali a cikin littafin bai kawo shi ba a farko, saboda me? Saboda wasu abubuwan da yake ciki na hadisin, yana ganin shi a tartibin littafin ba shine a ciki ba. Wannan shine abubuwan da yake da alaka da shi da sauransu. Na'am, malai yake cewa Abu Ayyub al-Ansari, musannif rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan hadisin dan ya kawo mana abubuwan da ke da alaka na abin da ya shafi zagayawa bayan gida. Kuma wannan hadisin yana da alaka da cewa babubuka da malamai suka sa shi, abubuwan da yake ciki na nake gwada darajar mai abun da ya shafi shiga bayan gida da sauransu, da abubuwan da yake cikinsa, da kuma abubuwan da malamai suka yi magana a kai. Shi wannan sahabi mai girma mai daraja, a shi Khalid ibn Zaid ibn Kulayb Abu Ayyub al-Ansari, wanda aka fi sanin shi da Abu Ayyub al-Ansari, shine mai masaukin manzon Allah burka su tabbata a gare shi a garin Madina. Lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina, shi ya sauƙi manzon Allah a cikin gidansa, ya zannar da manzon Allah a gidansa har lokacin da manzon Allah wata guda tukunna me ya je ya gina gida tukunna, ya koma gidan tukunna abubuwan da yake ci. Yana ga cikin abubuwan da ya zo na shi wannan sahabi wanda yake mai girma da daraja, Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid bin Kulayb bin Sulayb bin al-Ansari al-Khazraji an-Najjari radiyallahu anhu warda. Baya a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai'atul Aqaba as-saniya wa shahida ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam ghazwat Badr. Yayi mubaya'a manzon Allah, mubaya'a da aka yi a ƙarƙashin me bishiya da aka yi, laqad radiyallahu anil mu'mini idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Yayi mubaya'a, wannan mubaya'a ya daga cikin wanda suka yi. Sannan kuma ya shaidi yaƙin Badar tare da manzon Allah. Kaga yana da darajar da ya wuce inda ake tunani, saboda yana daga cikin wanda Allah ya ce mai wa ma yudrika la alla Allah tala ala ahli Badr fa qala imanu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya kalle su ya ce ku je, duk abin da kuka yi Allah ya gafarta muku. Duk abin da kuka je kuka yi, ku je, Allah ya gafarta muku. Wannan mai ke gwadawa na daga cikin darajar da suka samu, duk abin da suka yi Allah ya gafarta musu. Yanzu kana nan aka ce ma yanzu kullum baka da matsalan komi, abin da zaka ci a gidanka da komi. A ce ma yanzu an ɗauke ma nauyin abin da zaka ci duk rayuwarka da komi, abin da kake buƙata an ɗauke ma. To me kake buƙata? A ce ma yanzu kana duniya, a ce ma yanzu kuma bayan haka ce ai kai ɗin nan dan aljanna ne ma, ko ma ba ɗauke ma, ce kai daga yau kai dan aljanna ne. Me za ka yi tunani kawai a yanzu rayuwar nan? Kawai ka bar duniya. Saboda in ka bar duniya, tun daga kabari za ka fara samun ni'imar aljanna. Shine abin da za ka yi lissafi. To su bai sa su sun koma baya ba, bai sa su sun naƙa sa su ma ya suka ƙara himma, suka ci gaba da yaƙuƙuwa har aka kashe su a filin yaƙi. Wa bai'atul Ridwan allati qala fihi Allah lan yaljin an-nara ahadan bai'ata ash-shajara. Maza Allah ya ce babu mutum ɗaya da zai shiga wuta inda yayi mubaya ƙarƙashin bishiyar. Ba mutum da zai shiga wuta. Ayyubu al-Ansari wanda manzo Allah ya sauka a gidansa daifu, fa akramahu wa ajalahu wa qaddarahu salawatullahi sallam alaihi. Ya zo manzon Allah ya sauka a gidan shi, ya kuma girmama manzon Allah. Faqad jaa annabi sallama lamma arada an yibni al-masjid wa hajar wa hujratihi an nazala bil bait Abu Ayyuba. Manzon Allah kamun ya gina masallaci da kuma gidansa, ya sauka ne a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Shine da ka ji Hausawa suna ce masa Haladu. Haladu farin tsoho, zaka suna faɗan Haladu. To in ka ji sun ce Haladu, suna nufin Khalid ne. In ka ji an ce wani sunansa Haladu, asalin sunan Khalid ne. Yawa to Shine. To wannan daga cikin abubuwan da yake mai alƙiba wa makasa shaharan kamila, manzo Allah ya zanna a gidansa wata guda ala hadha sahabi jalil. Wa fi awwal laylatin kana rasul sallam fi nuzuli wa huwa asfal ad-dari. Lokacin da manzo Allah ya sauka, shi gidansa gidan sama ne. Ya zama manzo Allah shi na ƙasa, shi kuma na gidan sama. Sai ce wallahi bayan sun shiga, faqalat Ummu Ayyuba, Ummu Ayyuba sai ta ce, a kaifa nanamu wa rasul sallam asfalu minna, ya za mu yi bacci manzon Allah yana ƙasa mu muna sama? Ina, ba zai yi ba. Falan tanamu ainahu, dukkan su ba wanda ta yi bacci. Eh, ba wanda ya bacci tsakanin su. Ta ce ina za mu yi bacci muna gidan sama manzon Allah na ƙasa? Ba zai yiwu ba. Ba su iya yin bacci ba rana. Da safe ya zo ya ce manzon Allah dole manzon Allah ya koma sama, su suna ƙasa. Manzon Allah ya ce a ai mu muna da mutane da yawa suna yawan zuwa wajen mu, masu ziyara suna yawan zuwa, ai ba daɗi a dinga wucewa cikin iyalanka ana zuwa wajena. Haka dole ya haƙura. Shi ma ya ce to ko dole ya sauka ƙasa. Ya sauka ya koma gefe, manzon Allah yana ƙasa, shi ba ya iya zaman sama, ba zai iya bacci a sama saboda girmamawa da yake wa manzon Allah. Istadallama an yanamu wa rasul sallam asfala minhu ijlalan wa ikraman, saboda girmamawa da ɗaukaka da suke ganin na manzon Allah barka su tabbata gare shi. Walamma asbaha sa'ala rasul sallam an yakunu fi a'la ad-dar, suka ce manzon Allah ya koma sama, ya ce a wa an yakuna huwa fil asfal, su suna zanna a ƙasa. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam inna hadha arfaqu bina wa bina yashghalunana wa bima yashghalunana. Manzon Allah ya ce a nan ya bi mana sauƙi da kuma abin da yake shagaltuma da mu yau da gobe. Nazala rasul sallam ma zala Abu Ayyuba radiyallahu anhu arda ma rasul sallam sahabiyyan muhibban wa fihi karamatun. Yana ga cikin abin da aka samu bai gushe ba yana son manzon Allah, yana girman manzon Allah har manzon Allah ya bar duniya, hatta tawaffa rasul sallam fa ashfaqa Abu Ayyuba ila liqa'i rabbih, har ya bar duniya. Fa karaja ila sigarin mujahidin fi sabilillah, ya fita zuwa wajen masu yaƙi a can ya rasu. Walamma walla Ali radiyallahu ibn Abbas ala al-Kufa, lokacin da Sayyidina Ali ya ba ma Abdullahi dan Abbas gwamna a Kufa, qaddama ila al-Kufa Abu Ayyub al-Ansari ila ibn Abbas, ya je wajen Abdullahi dan Abbas a garin Kufa. Fa istaqbalahu ibn Abbas istiqbalan azima, Abdullahi dan Abbas ya karɓe shi karɓa mai girmamawa. Wa adakala fi baiti wada'il imara, ya shiga da shi gidan gwamnati. Da ya shiga da shi gidan gwamnati, ba gida ne na gwamnati ba, bayan ya shiga da shi fakaraja ila me Ibn Abbas, Abdullahi Abbas ya ce fastaqbalahu wastaqbala me wa amaratu, thumma qala hadha ad-daru bima fihi malakan laka kama akrama Rasul sallama. Abdullahi Abbas ya ce wannan gida da abin da ke ciki da komi mallakanka ne, saboda kai ma kayi wa manzon Allah irin wannan. Washe gari da safe Abdullahi dan Abbas ya fita bai ɗauki komi a gidan ba, ya bar masa wannan gidan. Ya ce masa ya bar masa wannan gidan har abada. Saboda Abdullahi dan Abbas ai dan baffan manzon Allah ne, kuma waye aka yi wa manzon Allah aka yi wa, saboda haka ya rama wa manzon Allah alherin da Abu Ayyub al-Ansari ya masa. Ya bar masa gidan mulki, gidan gwamnatin, ya bar masa da komi abin da ke ciki, ba abin da ya ɗauka ya fita ya tafi, ya je ya shiga wani gida daban. Abdullahi dan Abbas falan ya'khudh minhu shay'un la malan wala mata, bai ɗauki kuɗi ba, duk kuɗin da ke gidan gwamnati ya bar masa, bai ɗauki wani kayan sawa ko wani abu ba, ya fita ya tafi. Wa qala lahu akrama Allah kama akramaka nabiyahu, ya ce kai ma Allah ya karrama ka, an karrama ka ne saboda kamar yadda ka karrama annabinka da sauransu. Wa karaja bin Abbas alaihi salatu wassalam wala ya'rifu al-fadl illa ahlihi. Kaga wanda ba wanda ya san mai falala mai wanda yake mai falala ne zai san falalan mai falala. Wa ma zala Abu Ayyub radiyallahu anhu wa arda fi silati atarat wa hal karimihi, bai gushe ba yana nan a cikin zamansa da kyautatawa da komi, hatta ashfaqa ila Allah jalla wa ala, har ya bar duniya. Fa karaja mujahidan yuridu ghazwatul Qastantaniya, ya fita da shi aka ja ka yaki karin ƙasar Falastin, da shi aka ja ka buɗe ƙasar Falastin. Dawa ma Yazid bin Muawiya, tare da Yazid dan Muawiya, Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, da shi suka fita. Kaga dai wannan sahabi ne mai girma. To dan Allah 'yan Shi'a da wanda suke biye musu baya, in Yazid bin Muawiya ba musulmi ba ne, Dan Allah, Abu Ayyub al-Ansari zai shiga cikin mayaka a matsayin komanda, Yazid bin Muawiya zama komanda? Tsakani da Allah, sahabbai nawa a ciki, kuma Yazidu ne komandan yaƙi? Saboda harka ce da ya iya ta, ya gaji yaƙi wajen ma'aifinsa, saboda ma'aifinsa mayaƙi ne na gaske, kakansu ma mayaƙi ne, Abu Sufyan. To ya gaji wannan yaƙin da hikima na iya yaƙi, kuma ya fita. Abu Ayyub al-Ansari na cikin kwaman, na cikin yaƙo mai magoya bayan yaƙin da za a je. Dan Allah, in Yazid bin Muawiya ba musulmi ba ne, dan Allah Abu Ayyub al-Ansari zai fita aje yaƙi da shi? Tsakani da Allah ba. Duk abin da yayi na sabon Allah da komi ka je yayi, amma ba wanda ya ce kafirci yayi. Ba malamin da ya kafirta shi cikin magabata sai yan Shi'a don da suke biye musu baya, wasu daga cikin yan ɗariƙa har yanzu za ga suna kafirta shi. Za ga wani yana cewa ai ina Yazidu ba musulmi ba ne. Kuma da shi aka yada musulunci daban-daban, da shi aka buɗe ƙasan Falasɗin tare da Abu Ayyub al-Ansari. Fa qala lahu abnahu, ƴaƴansa suka ce masa, ya ma'aifinmu, nanu kaifika, mu mun isa, kai ka zanna a gida, mu za mu je. Ce ai Allah ya ce, inna Allah ta'ala ya qulu, Allah ya ce infiru kifafan wa siqalan, shababan wa shaybana, matasa da tsofi a fita filin yaƙi. Yace to mu dole ne, ma ana illa saqilin aw kafifan. Yace ka gani dai me ba mai nauyi ba ne ni, kuma ba mai wani abu ba, da mu fita. Fa kharaja radiyallahu anhu warda hatta danau ajaluhu, a can ya samu ajalin sa. Wal muslimuna murtabituna mahasiruna ala umm al-Qustantiniya, fa amarahum an yad'u ila aqrab makanin min al-adu. Aka ce me Abu Ayyub al-Ansari aka ce ya dan bar wajen kusa da abokan gaba, ya dan dawo ta baya. Ya ce ina ba zai yi ya koma ba. Ya daga hannu ya addu'a, kuma bayan ya yi addu'a aka ci nasara, kuma ya yi shahada wannan wajen. Fa tuwfiya radiyallahu anhu arda sanata 51 wa sanatayn aw sanatayn wa kamsin. Ya bar duniya hijira shekara 51 ko 52. Wa ja'ala a'la firdausi maskanuhu wa masawahu. Allah ya sa a gidan aljanna mafi ɗaukaka ta zama ita ce gidansa da kuma wajen zamansa. Wannan hadisi da ya rawaito ya ce idza ataytumul kala, in kun je zuwa ga bayan gida, wal muradul kala al makanu alladhi yaqdi fihi al insanu hajatahu, wajen da dan adam yake biyan bukatarsa. Wa yusammi kala'an li anna al insanu innama yaqdi hajatahu fi makanin laysa fihi ahadun, lakin yahfazu awratahu an yanzura ilayhi an-nas. Dan adam yakan je biya bukatarsa ne wajen da ba dan adam wani da zai gan shi, dan ya kiyaye al'aurarsa kar a gani. Shi yasa ake ta masa alkala, keɓancewa. Idza ataytumul kala ay fihi dalilun ala annahu yanbaghi lil insani an yura'i al adab fil alfazi. Ana buƙatar mutum ya kula da ladaban da yake da alaka da shi, allati yastaqbihuha dhikruhu bil lisani, wanda zai faɗe shi da bakinsa. Yanbaghi an yatakhayyara al insanu alfaz dallat alayhi duna an takuna bainahu fi dalail, wa hadha ya'tabiru min adabi. Yana daga cikin ladabi mutum ya kula da abubuwan da zai faɗa, hatta lafuza da yake ciki da yake da alaka da shi. Wanda ga ista'mal al-Qur'an wa huwa manhaj al-Qur'an al-Karim, wa kadhalika manhaj ar-Rasul sallallahu fi ahadisi, wa huwa min huna qala ulama. Kaga an ce alkala, ba fito aka faɗa ƙarara abin da yake bayan gida ba, saboda iya lafazin, iya abin da zaka faɗa ya zama kyakkyawan magana ka faɗa, ba mummuna ba na ake faɗa da sauransu. Wal afdalu fi bayani an ya'awi ila wa an yakuna wa illa la yusarruhu la wa illa la yusarruhu bi al umur al mustaqbih. Kaga ba zai faɗi magana mummuna ba. Fa idza lazima al amru lit ta'lim wa tawjih aw ghalaba ala zanni annahu sami la yafhamu an annahu la yahillu al amru ala ghayri al murad, fa qala yajibu alayhi an yatasarraha, wa hina idhin yakunu at-tasrihu al hajatu wa daruriyatu. In ka zo ka ce mutane wani ya zaga bayan gari, ya zaga bayan gida, ya zaga wani kaza, ya je biyan buƙata, duk in aka kasa gane irin wannan, to sai dan adam a nan ne zaka iya fitowa ka faɗi ƙarar abin da ya je yi, shi ake buƙata. Kun fahimci abin? Muddin aka ce wani ya zaga bayan gida, ya san abin da ake biya buƙata, sai ka faɗi wannan ba a fahimta ba, duk abin da kai bayani ba a fahimta ba, to ya halatta ka fito ka ce wani ya je bayan gari, ya je biyan buƙata ne, a wani ya je yin fitsari ne, wani ya je yin kashi ne, yake in ka faɗi wannan bukatuwa ne sai aka faɗa. To amma in ba haka ba fa, to ba a buƙatar mutum ya faɗe shi, ana buƙatar ya sirranta abin da yake ciki dan ya Dan abubuwan da yake da alaka. Fala tastaqbilu qibla, ya ce me? Kar ka fuskanci alqibla. Hadha an-nahy wal aslu abin nahy annahu muharramun lit-tahrim. Wannan hani ne da yake haramun wasu ke gani. ولذلك ذهب طائفة من السلف من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين وتابعين بإحسان إلى القول بالحرام الاستقبال القبلة. Sahabbai da wasu tabi'ai sun tafi cewa me? Haramun ne mutum ya fuskanci alƙibla. Wala yastabdiruha, kuma kar ya juya mata baya. Wannan daga cikin abubuwan da me aka faɗa. Lianna nabi sallallahu alaihi wasallam qala: fala tastaqbilu alqiblata wala tastabdiruha, kar ku fuskanci alƙibla, kar kuma ku juya mata baya. Wa bi hadha alqawl qala rawahu hadha alhadith Abu Ayyub. Wannan marawaitin hadisin haka ya rawaito Abu Ayyub al-Ansari, qala Ibn Zaid ibn Kulayb. Wa qala Abu Huraira, Abu Huraira ya faɗi haka. Wa Suraqa ibn Malik, Suraqa ibn Malik ma haka ya rawaito wannan maganan alal jami' radiyallahu anhu alal jami'. Wa huwa qaulun Nakhai, shine maganan Ibrahim an-Nakha'i, wannan tabi'in nan Ibrahim an-Nakha'i da Mujahid ibn Jibr da Abu Saur da qala bihi Imam Abu Hanifa, haka Imam Abu Hanifa ma ya faɗa. Wa huwa ahadu ruwayatu anhu, wanda aka rawaito daga shi. Waqtarahu jama'atun min ashabi hatta anna ba'dhum yaqulu, wasu ma suna cewa inna mazhab Imam Abu Hanifa at-tahrimul mutlaq, kawai mazhaban Abu Hanifa haramun ne kawai mutum ya je bayan gida yana fuskanta al-qibla. Waqtara hadha al-qawlu jamhurun min al-muhaqqiqina, kuma duka malamai haka suka rawaito. Huwa riwayatin an Imam Ahmad, iktarahu Shaykh al-Islam bin Taymiyya, haka ne zabin Imam Ahmad da Ibn Taymiyya da Imam Ibn Qayyim al-Jawziya. Waktara hadha al-qawlu aidan Imam Ibn Hazm, Ibn Hazm a cikin Muhalla ma haka ya faɗa. Wantasara lahu wa bayanu adillatiha waktarahu min al-mutaakhirin ash-Shawkani, cikin wanda suke na nan baya baya akwai Imam ash-Shawkani rahimahullah al jami'. Yaqulu ashabu hadha al-qawl, wanda suka faɗi wannan magana suka ce inna nahan nabi sallama nahyun yadullu ala at-tahrim, wannan hanin da manzo Allah ya kawai haramun ne kawai. Wa qad akada hadha an-nahyu akadatin ahadithun sahiha min hadith Abi Hurairah, kuma hadisin Abu Hurairah ya tabbatar da haka. Hadisin kuma Suraqa ibn Malik shi ma ya tabbatar da haka. Wa Abu Dawud, Imam idza jalasa ahadukum li hajati fala yastaqbil qiblata wa la yastabdiruha. Hadisin Abu Hurairah cikin Muslim, manzo Allah ce in ɗayan ku ya je biyan buƙatar sa kare fuskanci alqibla, kare juya mata baya. Wa sabata fi sahih bil hadith an Salman al-Farisi, ya zo a cikin hadisin, ya zo hadisin Salman al-Farisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito da Abu Dawud da Imam Ahmad, manzo Allah yake cewa me? Nahana an nastaqbil al-qiblata aw nastabdiruha bi bawlin aw gha'itin, mu fuskanci alqibla ko fitsari ko bayan gari ko kuma mu juya mata baya, an hana mu. Fa hadha al-ahadisu tadullu ala dalailin wadiha ala annahu yaharramu ala al-insani an yastaqbila al-qiblati aw yastabdiruha bil bawl. Wannan na ciki haramun ne karara mutum ya fuskanci alqibla ko kuma me ya juya mata baya biya bukatarsa. Wal aslu fi nahyi annahu tahrim, asali shine haram hatta yadullu dalilu ala khilafihi, sai an samu dalilin da ke cewa wannan ba haramun ba ne tukunna zai tabbatar da shi abin da ke ciki. Wada dalili qawluhu alaihi salatu wassalam fala nastaqib la tastaqbilu al-qibla, maza ce kar ku fuskanci, yaqulu istiqbalu shay'an idza ja'alahu qibla wajhihi, ka fuskanci abu lokacin da ka sashi a fiskanka shine la tastaqbilu, ay la yaj'alu al-insanu al-ka'bata qiblatuhu ay amamahu, wa hadha ya'ti fi suratayn. Kar a ce ka sa ɗakin Ka'aba kana fuskantar sa kana bayan gari ko kana fitsari ko kuma ka juya masa baya, duk wannan ba a so. Yana da hanyoyi guda biyu, amma na farko me? An takuna Imam amamahu mubashara, a ce gashi nan ma yana kallon ta fili da fili, kusa da kusa, kaga wannan bai dace ba. To kuma bayan wanda zaka samu saboda kin Allah da mummunan abu, kaga wani boka ya ba da wani abun tsubbu, a ce wai sai mutum ya je ɗakin Ka'aba yana fuskantar ɗakin Ka'aba kuma yana fasikanci. Dan Allah, wannan wani irin mummunan bala'i ne akan abin duniya. Ita fa ɗakin, ita fa Makka, wanda ma yi niyan yin sabo a cikinta Allah ce me sai an masa azaba. To ina ga wanda ya je yi sabo? Niyya ba mutum ya yi kawai daga nan ya ce in ya je zai yi damfara ne, to ko ya yi ko bai bai yana da zunubi. To ina ga wanda ya je yi shi kuma dama abin da ya kai shi kenan. A ce an ba ku kuɗin mahajjata sun je, ku ne masu kula da su da sauransu, sai ku cuce su, a rage wasu kuɗaɗe, ku zo duk ku ci ku yi amfani da shi. Wallahi wannan za ku je gaban Allah za ku ansa.
Wannan mummunan abu ne, bai dace mutum ya yi shi ba. Dan adam musulmi bai kamata ya yi wannan ba. Na biyu kuma an takuna amamahu bi infirafi, ta yi zume a yana nan a fiskanta, yana fiskanta kuma ya dan kauce mata da sauransu. La yaqulu min halatayn, nan ma bai wuce biyu ba. Imma an taharrafa al-qibla min jihatin ila jihatin, ko a kauce mai qiblan ta yanayi ko fa in taqalu min jihati shimal al-mahada, ko ya fuskanci gefen hannun dama ko hannun hagu, ila al-garbi aw shimal al-sharq, ko kuma ta gefen hannun gabar. Fa idan taqala min al-shimal al-mahada ila al-shimal al-sharq aw al-garb falaysat bi qiblatin, wa bina'an ala dhalika yakunu ghayra al-mustaqbil liha. In ya kauce mata bai fuskanta. Qala ba'd ulama idza kana fi shimal al-gharb aw shimal al-sharq wa huwa allati tusamma bil jihati al-furu fa innaha qiblatun. Saboda in mutum ya fuskanci gefe gefen ta dake ciki da sauransu, to ita ma alƙibla ne, bai kamata yi ba. Dan manzala ce ma bainal mashriq wal maghrib qibla, tsakanin abin da ke tsakanin mashriq da maghrib aka ce duka mi wajen faduwar rana da fitowanta duk alƙibla ne a wanda suke garin Madina. Kamar mu ce da kudu da arewa duk alƙibla ne, tsakanin kudu da arewa duk nisansa alƙibla ne. So gwargwadon inda mutum ya fuskanta, ko da ya ɗan karkace ba matsala. Yanzu ba mu da yaƙinin yanzu an bi wannan masallacin inda muke fuskanta zai fuskanci ɗakin Ka'aba, ba mu da wannan yaƙinin, kawai kirzado muka yi. Shine mai fawalli waje haka shatar al-masjid al-haram, shi dai ka fuskanta wajen shine kawai. Da ka iya samu a garin Makkan ma an gina masallacin, ka fuskanta ya ka samu zai iya kauce ba asalin ɗakin Ka'aba, shi dai ya fuskanci masallacin ne kawai. To baya daga cikin wajibi a ce dole mutum sai ya fuskanci alƙiblan, dole sai an yi kirdado, an yi kaza, an yi kaza. Wannan yana daga cikin tsanantawa addini. Kai dai ka fuskanta, fattaqullaha mastata'tu, shine abin da yake ciki. Fa hadha yadullu ala annahu intiqal ila jihati al-fard istiqbal wa sayyu ma dhahaba ilayhi al-jumhur annahu idha intaqala ila jihati furu'a falaysa bimustaqbal, li'anna an-nahy على الاستقبال المهدى وليس استقبال المحضر بل هو انحراف، ويؤكد هذا القول أبو أيوب. Kagami in mutum ya ɗan kauce da gangan to bai fuskanci alƙibla ba, amma in ya fuskanta nawa shine abin da ke ci. Saboda me Abu Ayyuba ya ce fa nan harifu anhu, sai mu dan karkace, wala tastabdiruha, ai mai karku fuskanta istabdala shay'an idza ja'ala jihata ad-dabr, in ka sa ka juya bayanka yana fuskantar alƙibla kana biyan buƙatar, ko kuma ka fuskanci kana kallon yamma kana biyan buƙata, ko kana kallon gabar kana biyan buƙata, wannan bai dace ba. Fana annabi sallallahu alaihi wasallam al-majmu'u al-amru sawa'un jahala al-qiblata imamahu aw jihatan aw jahalahu wara'ahu. Ka fuskanci alqiblan ka sa ta bayanka, ko ka fuskanci ta ka sa juya mata baya kana kallanta, duk wannan musulunci bai yarda da shi ba. Na biyu kuma an yastabdila al-qiblata wa huwa yaqdi hajatahu bil qibal, kana yabulu wa yastabdilu al-qibla, kaga kaman ya ce ya juya baya yana fuskantanta. Wal halu sani an yastabdila al-qiblata wa huwa yaqdi hajatahu ala ad-dabr, wal halatu thaniya wa hiya wujud al-ga'it ashadd min al-hal al-awwal, wanda zai fitsari kadai da bambanci da wanda zai bayan gari. Azaban da ke cikin fitinan mummunan abu yana da sauƙi, wancan daban da wannan. Kaga duk abu ne da bai dace ba. Qala alaihi salatu wassalam, walakin hadha an-nahyu istiqbal al-qiblati wastabdaluha fihi illatun inda al-ulama. Malamai sun faɗi illan abin da ya saki lahu illatun zakarahu al-ulama, faminhum man yaqulu an-nahyu ta'abbud, wasu suka ce ai wannan hani saboda bauta ne. Wa minhum man yaqulu an-nahyu ta'abudiyyatan lillahi amarahu an nakuna ala halati al-maqsus ba'd bigadd an-nazari ala as-sabab alladhi warada min ajli an-nahy. Abinda ake buƙata mutum kawai yayi dan Allah ne, ya ce kawai yayi ne dan me, dan manzon Allah ne ya ce ayi. Ba dole sai ka gano me abin da yasa aka ce a bar wannan abu. Kai dai kai ne me saboda wa in tuti'uhu tahtadu, kai da'a ne wa manzon Allah, kuma Allah ya ce ai da'a wa manzon Allah, shikenan kai. Kai ba ruwanka da dole sai ka gano meye ne asalin abin da yasa ya ce aka ce a hana. Kai dai al'asulu shine me Allah ya ce ayi, kawai kai, shine abin da ake buƙata da sauransu. Saboda me? Wa minhum man yaqulu bal anna dhalika li illatin wa hiya kaunu yakramu qiblati Allah azza wa jalla. Wasu na ganin me dan a girmama alqibla ne. Walidhalika qala alaihi salatu wasallam falyukrim qiblat Allah. Wannan kuma hadisi ne da bai inganta ba. Wa ayyidu hadha anna al-muslim nahahu an yaqti jihat al-qibla, an yaqta jihat al-qibla wa huwa fi salat. Aka ce dan adam ma kaga an hana shi me yayi kaki ya tofa ta al-qibla yana sallah. Kana sallah kai kaki ka tofar, Ba haramun ba ne. Kana cikin sallah ha ka tofar ko a hankicin ko a gefen hannun hagun ɗinka ko kuma a ƙasan kafanka, duk wannan ba haramun ba ne, saboda hadisi ya zo. Amma haramun ne ka tofar fiskancin alƙiblarka ko a me a bayanka, saboda ko gefen hannun damanka, saboda akwai wani a gefen hannun damanka mai kar ka tofar. Amma manzala ce ka tofar a gefen hannun hagu ko ka tofar a ƙasar kafanka, ko kuma manzala ya kamo gefen hannun rigansa ka ce ko ka tofar a jiki. Wannan ma ya halatta, ba matsala. Amma haramun ne ka tofar da kaki yana fuskantar alƙibla a masallaci. Kai hatta ko da ba a masallaci ba, akwai maganar malamai suka ce kar mutum ya tofar da yawu ta fiskan alƙibla, saboda in ya tofar da kaki ta fiskan alƙibla zai zo ranar tashin kiyama abin yana fiskansa, ba a so. Wa minhum man qala anna al-illata annahu la yaklu an yakuna hunaka mala'ika. Wasu suka ce a zai iya yiwa akwai mala'ika a wannan wajen, aw ja aw jinnin muslim, ko kuma wani aljani musulmi, yastaqbilata fa yastabdiruha, sai ka juya masa baya, aw yastaqbiluha bi farjihi, ko kuma ka fuskanta da wa hadha illatun da'ifa. Wannan malam ya ce illa ce wadda take mai rauni. Wa zakara ulama lahu hadisin da'ifan, amma hadisi ne bai inganta ba da malamai suka faɗa kai. Qala alaihi salatu wassalam: walakin sharriqu aw garribu. Sharriqu ay istaqbalu jihati al-mashriqi aw gharib, ko ku fuskanci kudu ko arewa. Mu a nan za mu ce, ba za mu ce a fuskanci yamma ko gabar ba, saboda su suna da bambanci da mu da suke nan. ولذلك قال العلماء: هذا يدل على أن النص قد يأتي بلفظ يفهمه منه المأثوم. Kaga me wannan lafazin zai iya yiwa ya zo wani ya fuskanta ya gane ya fahimci abin da yake ciki. Walakin marad nabi sallama al-khusus, yana nufin cewa manzo Allah abin ake me nufi. Walidhalika law qulna sharriqu aw gharribu, in an ce sharriqu aw gharribu ala al-itlaq, fa innahu man kana bil mashriq al-ardi qiblatuhu al-maghrib. Kaga wanda yake yamma fa gabar shine al-qiblarsu, shine mu. Wanda yake kuma arewa fa shine abin da yake ciki, qiblatuhu al-mashriq. Walau qulna sharriqu aw gharribu ala al-umum, in zumunci kawai haka ne, lakana al-hadisu fihi tanaqud. Akwai hadisin to za a ce me yana da cin karo dole. To ana magana, manzo Allah ya magana ne a garin Madina, kuma a garin Madina nan yana me tana gefen arewa ne da a tana kudu ne da garin Makka, a tana yamma ne da garin Makka. Tunda tana yamma da garin Makka, sai aka ce me Makka tana kudu ne da ga Madina, tana kudu ne da Makka. Saboda haka su in za su kalli alƙibla kudu suke kalla. To kaga su ne me su ina ne wajen da yake ba alƙibla ba, su ne yamma ko gabar. Mu kuma da muke nan, kaga ai me mu gabar ne alƙiblan mu. Saboda haka ya ce ko ka kalli kudu ko arewa, shine abin da yake tafiya, shine abin da yake nufi a nan. Kasun bi ahli al-madina fi dalilun ala qawlihi man qala innama bayna al-mashriq wal maghrib qibla, wa idha qulna innama bayna al-mashriq wal maghrib qiblatan fa'idatun hadha anna man salla wajhatuhu qiblati kana qiblatu bayna al-mashriq wal maghrib, wa laysa salatuhu ala al-jihati faridiyya far'un, fa salatuhu sahih. لأن النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال شرقوا أو غربوا جعله ذلك حد للخروج من الاستقبال القبلة. من ذا الله ya faɗa haka ne saboda me? Kar a ce mutum in ya fuskanta iya abin da yi, a ce da ya kauce iya abin da yi, zai iya riskan abin da yake ciki. Wa qawlu alayhi salatu wassalam sharriqu aw gharribu fihi dalilun ala jamhur ulama ala anna istiqbal ash-shams wal qamar asna'i qada'i al-haja ja'izun. Wannan daga cikin abin da malamai suka ce to ya halatta dan ka fuskanci rana ko wata ka biya buƙata, wannan ba komai ba ne. Wa qad mana min zalika ba'd al-fuqaha, wasu kuma sun ce a bara'i ba. Wa qalu la yajuzu an naj'ala shamsu amamak aw wara'ak, ka sa rana a gabanka ko a bayanka, wannan babu, suka ce ba zai yi ba. Aw taj'al al-qamara amamak, ko kuma wata. Wa araka nabi sallallahu alaihi wasallam ja'a alaihi fil hadith alaihi ma malikan faqala wa huma min ayatani fala yastaqbiluha wa la yastabdiluha, wa hadha qawlun da'if. Wannan magana ne bai inganta ba. Wa madhhabul jamhur ala jawaz, wannan malamai suka ce duka ba matsala, ya halatta, ba komai a ciki, wannan dan sun babu komai a ciki. قال الشرق أو غرب. ومن المعلوم أنك لو غربت في المدينة والشمس على الوسط الغرب تريد أن تنتهي للصلاة المغرب فإنك تستقبل الشمس، وكذلك أيضا بالنسبة للقمر إذا أراد أن يستقطع فإن الإنسان قد يستقبل كاسة أو آخر شرف. على هذا يكون الحديث قوله شرق أو غرب أصلا من جواز الاستقبال الشمس. Ana bin cewa ko abin da yake da alaka ne na mutanen garin Madina, su ne suke da wannan abubuwan da yake ciki. Manzo Allah ya faɗi wannan fi dalilin ala manhajin nabuwa karima Wa hiya anna man naha an-nasu ala shay'in wa harrama alayhi shay'un yanbaghi an yubayyana lahu al-makhraj. Wannan daga cikin mafi girma abin da manzo Allah ya faɗa, shari'a tana dubawa lokacin da aka hana ka yin abu, to takan duba ma meye mafita a cikinsa. Kawai yanzu da shari'a ta ce kar ka sha giya, meye mafita a cikin rashin shan giya? Saboda giya tana kawo matsala a ƙwaƙwalwa kuma tana kawo munanan abubuwa, to sai aka ce kar ka sha. Shine abin da yasa, saboda kai dan ka samu lafiya. Eh, shari'a ta ce kar a ci jini wanda yake taruwa ko ya daskare, saboda yana da illa. Shari'a ta ce kar a ci alade, kar a ci kare, saboda suna da illa. Kar a ci jakin gida, suna da illa. Aka ce to ya halatta a ci akuya da rago da kaza da sauransu, su ma aka ce sai an yanka. To kaga wannan me ke gwadawa? Kowanne shari'a tana da abin da ta tare ma, ta gwada ma abin da yake ciki da sauransu. Shari'a ba tana zuwa ne haka kawai ta faɗa abu ta barka ba, a'a, tana da manufa, akwai manufa a cikinsa. Yasa kaga ƴan qur'aniyun, ƴan Kalakato, ba ma qur'aniyun, ƴan Kalakato, abubuwan da Allah ya haramta a cikin Qur'ani ba su da yawa. Allah ya haramta cin jini a Qur'ani, amma manzo Allah ya ce an halatta muku jini guda biyu, shine hanta da saifa. Su ma kaman jini suke. Kayanka akuya ko rago, kaga me akwai hanta a jikinsa kuma kaman jini yake. Saifa ma haka kaman jini yake, to ya ka ce halal ne a ci wannan. To abubuwan da suka zo irin su kaza, su agwagwa da sauransu, duk wannan kaga me a ina ka samu? A cikin hadisi aka samu. To akwai abubuwan da da yawa ba za su irgu iya a cikin Qur'ani kaɗai ba, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa da Qur'ani da hadisi duka abu ɗaya ne. In dai hadisai sun inganta, da Qur'ani duk abu ɗaya ne. Sau da Allah ya ne ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sau da shi wannan wanda suke wannan abubuwan mummunan abu ne, bala'i ne babba suka ɗauko wa mutane. Cewan a'a, iya Qur'ani zaka yarda da shi. To in ka ce iya Qur'ani ka yarda da shi, kana nufin manzon Allah bai taɓa yin aikin haji ba? Da ya ce ku zo an nima nasikakum, shin yaya dawafi so nawa ake yi? Sa'ayi, Safa da Marwa so nawa ake yi? So nawa ake? Akwai a cikin Qur'ani? Babu. Yin jifan jamra da ake yi akwai shi a cikin Qur'ani? A'a. Yin dawafi ma misali da ake yi a ɗakin Ka'aba, liyatawafu bil baitil atiq, Allah ya faɗa kawai su yi dawafi a cikin baitul atiq, amma an faɗi guda nawa ne? Ba faɗa ba. Ne zai da ne tukun ba faɗi wannan ba. To akwai abubuwa da da yawa hankali a cikin Qur'anin ba za ka samu. Watanni da Allah ya ce za a yi ake yin aikin haji, ai watannin da suke me masu alfarma guda hudun nan, inna iddata shuhur inda Allah isna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Wannan arba'atun hurum din da sauran watannin akwai su a Qur'ani na ka faɗe su?
Sifatin salatin nabi, sifatin sallan ma.
A'a, ma misali wannan watannin ma babu su. Shin manzon Allah da ya zo da Allah cewa qimus sala, ya yayi sallah? Ko dai kawai ya karanta musu Qur'ani ne kawai ake karanta kullun, tilawa ake kawai a ba su, ba a tafsirin komai. Litubayyana lin-nasi ma nuzila. To ina bayanin da manzon Allah yayi? Ko a Qur'anin ne kawai yake bayanin kansa da kansa? Kuma shin wannan Qur'anin da suke karantawan suna da aina suka samu cewa wannan Qur'anin shine aka saukar manzon Allah? Me hujjansu a cikin Qur'ani? A'a, a cikin Qur'ani muke so a ba mu cewa wannan Qur'an da ake suke karanta shine aka saukar manzon Allah. Kuma waye rubuta shi? Irin wannan rubutun suke karantawa, waye rubuta shi? Muna buƙatar a kawo mana. Kaga babu wannan. To da yawa wasu abubuwan da zaka ji tasa'ulat da ba za su iya ba da ansa ba, kawai ana bin ne son zuciya. Kuma yana ga cikin abin da zaka gani, na ga an tambayi wani dokta waye ne a dan Katsina ɗin nan, wani matashi cikin su, ga har yana zama ana karanta masa aya yana fassarawa. To shi ina ya samu wannan abu? Shi fa ya halatta ya fassara Qur'ani yayi bayani, amma kuma bai halatta manzon Allah ya bayanin ba. Shi ya halatta ya bayanin. To ma misali da Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, shi manzon Allah ne aka ce zai bayani wa mutane.
Kai kana da aya da ya ce kai ka karanta Qur'ani kai bayani wa mutane? Wannan ya tsaya. Kana da aya da ya ce ka yi bayani kai wa mutane? Akwai aya? Suna da ayan da ya ce masu suka yi bayani wa mutane? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya masu suka tubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Akwai? Ko kuma dan gungu? Dukkan su wayannan akwai wanda ake suke da aya da ya ce musu su bayyana? Babu. To wannan kaga tsantsan jahilci ne karara da kin Allah. Wannan kin Allah ne karara ke gwada ma cewa in ba su abin da suke yi bai da asali a musulunci, bai da a ko'ina da suke yi. Suna yi ne don kin Allah da sauransu da yaƙan musulunci da suka zo suke yi. Wannan na gwada mana cewa babban ƙalubale ne da suka zo suke ta yaɗa wa mutane cewa kawai a su ai kawai ƙur'ani zalla za a bi, bai da asali. Allah ya rufa mana asiri. To wannan daga cikin manhajin na nubuwa ayi bayani wa mutane. Wa harrama alaihi shay'un yanbaghi an yubayyana lahu makraj min hadha shay. In an haramta muku abu, dole ne a muku bayani akan abin da yake ciki da sauransu. Wa an yubayyana lahu tariqul imsal lil khuruj min hadha ad-dar, kuma a gwada musu hanyar da za su tsira akan wannan cutarwa. Wa tawadu'u dhalika anna nabi sallallahu alaihi wasallam harrama alaina istiqbal al-qibla. Abin da ke ciki manzo Allah kawai ya haramta mana. Summa ba'da zalika zakara lana markaraj, sannan aka kawo hanyoyin da yake ciki. Walidhalika qala al-ulama, malamai suke cewa min as-sunnati an idza su'ila 'an al-insani ala amrin Muharram wa yajidu bi dalilin anhu an yubayyana lin-nasi badalahu alladhi ahalla Allah fa innahu adda'a li hubbi an-nasi li hukmi Allah. Kaga me in aka ce in an tambayi malami akan wani abu yana da buƙatuwa zuwa ga wasu ƙare-ƙaren bayanin da al'umma su fahimci meye ne abin da yake ciki da sauransu, to ana buƙata yayi wannan bayani, ya fito da abin dan al'umma mai su yi abin da Allah yake so da sauransu, dan Allah ya yarda da su. Wa adna wa taslimun lidhalika, dan me a miƙa wuya ga Ubangiji bittikadil aji me abin da yake ciki da sauransu. Dalla ala kitabullahi ala qawli Musa alayhi salatu wassalam. Kaga Annabi Musa ya ce me? Ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikadikum al-ijla. Kaga su saboda me sun zalunci kansu? Saboda me? Saboda sun ɗauki me raƙumi dan wannan saniyan suka bauta masa. Falan yaktasi ala dhimmihim, bai tsaya kawai iya me mummunan abin da suka yi ba da sauransu. Falau waqafa inda hadha al-hadd la ja'ala fi habratin, in ya ba su iya nan kawai me da suna cikin ƙalubale. Ya da su yi tuban? Zalamtum anfusakum bittikadikum al-ijla kada ya faɗa musu. Sai ce me? Fatubu ila barikum faqatulu anfusakum, kutuba. Kaga shine makarat. Wancan kawai ya faɗa musu, in ya tsaya iya can kadai akwai mafita? Sun zalunci kansu, kaga ba mafita. Sai ya ce to mafitan shine me? Fatubu ila barikum, kutuba gaba da abin da kuka yi, shine mafitan da yake ciki. Malai ce wal makaraj min hadha al bala alladhi ibtala bihi, walidhalika qala alayhi salatu wassalam walakin sharriqu aw gharibu. Shine mafita, shine me? A fuskanci gabar ko yamma a wajen su Madina. Mu kuma ya ce me? Kudu ko arewa. Faqala Abu Ayyuba faqadimna Sham wa Sham qila lisummiya Sham aslan lisham al alama, an ce ma Sham Sham ne saboda alamomin da take da shi. والشامة للعلامة قالوا سمي الشام شام للتقرب قره وكثرة قرار فيه, saboda yawan abubuwan da ke kai kawo a tsakaninta. Wa kullu qarnun ka'annahu alamatun alal mawdu fala tastaqbilu al-qibla, ya ce kar ku fuskanci al-qibla. Fa kana nahyi nabi sallama al-qibla, al-murad bil qibla al-maksus wa hiya al-ka'ba, shine ka'aba. Wa hadha mashabul jamhur salaf wal kalaf, wannan shine abin da magabata suka tafi duka. Wasu suna ganin cewa al-qiblan nan duka biyu ne, da wanda aka hana na farko da aka yi mansukinta da su. Wa hadda wa zahaba ba'd as-salaf anna at-tahrim yashmil istiqbal al-qiblati al-qadima allati nasaka wal jadida, wanda aka ce haramun ne ayi aka bari da. Misali ai da ana fuskantar mi Baitul Maqdis, aka zo aka bari, sai suke ganin to hatta Baitul Maqdis ma bai kamata a fuskance shi ba. Wasu suka faɗi haka saboda mai inna tahrimu shamil al-ka'bah wal Baitul Maqdis, lianna bi sana atlaqa al-qiblata fa shammalat al-qiblata al-qadima wal.
Qadima wal qiblatul jadida. Suka ce sahihu an madhhabul jamhur, abin da yake tabbatacce shine abin da magabata suka tafi duka ce wannan alqibla ta Kaaba ce kadai, banda Baitul Maqdis. Dan mutum ya fuskanci Baitul Maqdis bai da matsalar komai, bai yi laifi ba. Malai ce wa qala fa kunna nanharifu anhu wa nastaghfirullah. Abu Ayyub al-Ansari ya ce he mu dan karkace sai mu biya buƙatar mu, sai mu roki gafara ma wanda suka gina. Nanharifu anhu ay fi dalilun ala ma dhakarnahu annahu idan taqala al-insanu min jihati shimal al-mahda aw jihati aw janib al-mahda ila shimal gharbi aw shimal al-sharq aw dhalika ja'iz. In ya dan karkace gefen abin da yake kai yana yayi ba matsalar komai. Wa qawlu fa nanharifu anhu wa nastaghfiru qalu fihi dalilun ala mashru'iyyati al-qada'i al-hajati ala al-mawdu' alladhi fi istiqbal al-qibla. Ya halatta abiya buƙata wajen da ko da an fuskanci al-qibla a cikin sa, walakin bi shartin, da sharɗi ne an yakuna mukallafun qanin harafa anhu bi yaminahu, a ce ya dan karkace, aw yusarra ko ya karkace. Nastaghfirullah ay istighfaran ma'qulatun min al-ghafr, daga mai an ɗauko ne daga gafara. Wal asl al-ghafara at-taqlid, wa minhu sumiya al-maghfirata maghfiratan li'annahu yaqta ra'sahu. Saboda ana an ce gafara an ɗauko shi ne daga yanke abu, to shi yasa aka ce masa mai gafara. Wa yaqimul azan wa qulu nastaghfiru sa'ya wa ta'i lit-talab ay nas'alu Allah an yaghfira. Lil ulama fi hadha al-istighfar qawlani, malamai sun yi maganganu akan wannan istighfar gafara ma. Qala ba'd ulama nastaghfirullah liman fa'ala hadha al-mahda wa aqta'a fi fi'liha. Yace to za mu roƙi gafara ma wanda suka yi wannan bayan gidan, saboda me? Su ba su san abin da ke tafiya ba, yasa suka yi. Qala ba'd ulama nastaghfirullah annana jalasna ala hadha al-hay'a, sai mu roƙi gafara suka ce me? Akan mun zanna akan wannan hay'a da yake ciki. Min hadha al-fi'l alladhi fa'alahu sahibu asa'a, wanda wani yayi kuma ya saba. Wakil alqawlaini muhtamalan, duka magana biyu abu ne karbabbe, lakin nasani azhar, nabi shi yafi. Wa fi dalilin qawluhu nastaghfiru yahtamilu amrayn. Al'amari na farko an yakuna an yastaghfira bi lisanihi, su roki gafara da harshen su, wa za kama yaqulu al-jamhur laysa al-murad, wa imma an yakuna al-murad an yastaghfira lahu laha fi qalbihi, wa hadha yadullu ala anna al-insana idza istaghfara fi qalbihi fa innahu dhakarahu. Sai suka ce, wasu suka ce a za su fiskanci, za su faɗa ne da bakin su istighfarin, wasu suka ce za su roƙa ne a zuciyarsu. Sai suka ce to in wasu sun faɗa a zuciya za a yi, to ashe in mutum ya ambaci Allah cikin zuciyarsa to lalle ya ambata Allah. Suke ganin haka. Fa in zakarahu qad dallat ala sunnatu, in ya faɗa ka to mai sunna ta gwada haka, ala anna zalika. Wa min huna akadha ba'd ulama anna man tawadda'a fi dawa'ati al-mala yajuzu an yusammi Allah fi qalbihi. Wanda ya alola a bayan gida to ya halatta mai ya ambaci Allah a cikin zuciyarsa. Li'anna Abu Ayyuba istaghfara fi nafsihi, saboda Abu Ayyuba ya istighfari ne a cikin ransa. Wasababu fi zalika, abin da yasa haka me, anna man istaghfara Allah fi nafsihi, wanda ya ambaci Allah cikin ransa, faqad zakara Allah wa qad sabata zalika fi sahihayn, ya tabbata cikin hadisi al-qudsi fi qawli an yaqulu Allah ta'ala fa in zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi. Kun fahimci abin da ke ciki?
Sabon ilimi ne mana a daɗa mana bayani.
Yawa, in ai hadisin ya zo, Allah ya ce in ya ambace ni a cikin ransa, ni ma yin ambace shi a cikin raina. To shine hujjar malamai da suka faɗa haka. Amma al'aslu wasu na ganin cewa ya faɗa da bakinsa shine wanda za mu ji maganganun da yake ciki. Wasu sun faɗi wannan maganan abin da yake ciki da sauransu suka faɗi haka. فقالوا فهذا يدل على أنه إذا استغفر في قلبه أنه مستغفر في هذا الدليل على فضل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. إن sun ambaci Allah a cikin zuciyarsu to lalle an mai sun ambaci Allah, wannan na gwada falalan sahabbai wa shafaqatan alal nasi, kuma ne suna tausayawa mutane saboda sun roƙa gafara ma wanda suka gina wajen nan. Wa zalika annahu kanu idza ara'a munkar wa arada al-qata istaghfara lin nas istighfara li sahibil munkar. In suka ga munkari ba sa yakansa lokaci ɗaya, a za su roƙi gafara ma wanda yayi kuma sannan hisimi sai su fuskanci wannan munkarin su yi magana a kansa. An yamanna Allahu alaihi bi ghafaratin, suna roƙon Allah ya gafarta masa. Wa an yamanna alaihi bit tauba, kuma Allah ya mai ya datar da shi da yin tuba. Idza kana al muslima, in musulmi ne. Wal musabbabu fi hadha anna al insana idza da'a ala al ma'asiya a'ana Allah a'ana ash-shaytan alaihi. Lokacin da kaga wani yayi sabo sai kace madan ai wani zai sama da haka ma, to ka taimaki shaytan akan sa. Amma in ka roƙa masa ya shiryu, to kuma fa Ka yaƙi shaidan a kansa, kuma ka yaƙa masa shaidan ɗin da yake sa shi yake wannan abubuwa. Walidhalika idza ra'a insana madhhab mudhniban, saboda haka dan adam in ka ga mai sabo yayi zunubi, fa qala as'alullaha lahu alhidayata, ka roƙa masa Allah shiriya. Fa qula, yake ce Allahumma aslihahu, Allah ka datar da shi. Allahumma hadihu, Allah ka shiryar da shi. Allahumma khudh bi qalbihi, Allah ka kama zuciyarsa. Fala'alla Allah an yastajibu da'awataka, Allah ya anshi addu'arka. Wa yaktubu laka ajra hidayatuhu, sai Allah ya baka ladan shiryarsa. Shi yasa duk wanda kaji ana magana ana roƙa masa gafara ko ana faɗan zunubin shi, wallahi ba ana yi ne da gangan ba. Amma wanda ya zo yanzu ya ce ya fito ƙarar ya zagi sahabban manzon Allah, sai mu ce to wani ma zindiki ne. Saboda me? Saboda ya zagi sahabbai, mummunan abu ne, munkari yayi. Dan shi'a ya wuce ya ce ya zagi sahabi, ya ce a wane wane munkari, wane zindiki ne. Wannan hukunci ka faɗa, ba wai kame wani abu ba. Suka ce duk wanda kuma ya zagi sahabi ya ce halal ne zagin sahabi, to wannan kafiri ne shi, saboda ya karyata Qur'ani kuma ya karyata abin da manzon Allah ya faɗa, la tasubbu ashabi. Sannan Allah ya ce me? Walladhina ja'u min ba'din yaquluna rabbana istaghfir rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Duk ya karyata wannan. Sai ya ce a ai mutanen nan yan wuta ne. To kamar ya ce ya Allah da kace ka yarda da su ɗin nan ba haka ba ne, mutanen nan ba haka ba ne ya Allah, kuma Allah da ya yi su shi ya ce yan aljanna ne. To kai dan Allah in ka zo in ba su shiga aljanna ba me ribanka? Yanzu in wani ya mutu bai shiga aljanna ba me ribanka kai? In wani ya mutu ya shiga wuta me ribanka a ciki? Kana da riba ne? To ka gani in ya shiga aljanna kana da asara ne? Tana da faɗi, wasi'at samawati wal ard, faɗinta ya fi sammai da ƙasai.
Ce ƙaramin gidan ma ya fi duniya sau nawa.
To duniya so nawa?
Ƙaramin gida.
Wanda yake fana wanda zai shiga gidan aljanna fa talaka shine zai zama shine na ƙarshe da zai shiga. Yana ta kai kawo tsakaninsa da Ubangiji, yayi alƙawari ya saba, ya alƙawari ya saba. Allah ya ce to shiga gidan aljanna. In ya je sai ya ga an masa abu haka kaman babu, ya ce babu wajen shiga ya Allah. Allah ya ce ka je dai. Sai ya ce to yanzu duk wani abu da kake tunani kake buƙata a ranka ka faɗe shi, za a ma. Sai ya ƙare iya tunanin abin da yake buƙata na rayuwarsa. Sai Allah ya ce masa ka manta da kaza ba, ka manta da kaza ma, ka manta da kaza ma, a tuttuna masa. Sai Allah ya ce to ka je na baka da shi da kwatankwacin irinsa. Kaga wannan na gwada rahaman Ubangiji. To kaga me, in Allah ya shiryar da shi sai ya zama ka samu lada a ciki. Qala ba'd ulama man da alil insani bisalah, wanda ya roƙa ma wani shiriya, fa innahu yusibul khaira min wajhi, zai samu alheri ta wajaje guda biyu. Na farko annahu nasiha lillahi wa rasulihi, yayi nasiha ga Allah da manzansa, wal ibadil mu'mini, ga ibadil bayi mu'mini. Wa hadha min an-nasihati, yana ga cikin nasiha, li annaka tuhibbu li akika ma tuhibbu li nafsik, kana so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka kenan. Sani annabi annaka idza da'awta lahu wa aslaha la Allahu azza wa jalla, in Allah ya shiryar da shi, kataba Allahu laka, kataba laka ajra salahu, Allah zai baka ladan shiryarsa har ya bar duniya, duk abin da yana alheri. Fa innahu da'awtu lahu bil hidayah, saboda ka masa addu'a da shirya, wa hadaita, kuma ka shirye da kana laka ajran hidayatuhu, yana daga ciki, li annaka sababu fi husulil khair lahu, saboda kai ne kai sababin samun wannan alherin gare shi. Wa man tasabba fa innahu yakunu lahu ajran, wanda kuma me kai man da ka samu lada, man yakunu lahu sababu bi sababi. Kadhalika aidan man faddala du'a anna al insani idza da'a li akihi bi dhahir ghaibi am aw malikan amma malika fa qala allahumma amin wa laka bimisli. Kamar mun taba sharhi wannan hadisin ai, in mala'ika in ka ce Allah ya shiryar da wani baka san shi ba, sai mala'iku su ce amin, kai ma Allah ya baka lada gurgurun sa. Fa innahu da'a bil hidayati hadaka Allah, kai ma ka shi ka roƙa Allah ya shirye da shi, kai ma Allah ya shirye da kai. Wa in da'awta bil maghfira ghafara Allah lak, kai ma an ka roƙa masa gafara Allah ya gafarta ma. Fal maliku yaqulu amin wa laka bimisli, mala'ika zai ce amin wa laka bimisli. Wa hadha yadullu ala fadli ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, falalan ashabban manzo Allah wajen roƙon gafara ma wanda ya sabo. Fa hadha laysa bi garib ala man ta'addaba ala yadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba abun bako ba ne, ba abun mamaki ba ne, saboda waye ba su ladabi? Manzon Allah. Waye ba su tarbiya? Manzon Allah. A to ashe ka gani wannan ba komi ba ne, wannan ba komi ba ne cikin abin da za su samu. Ala man ta'addaba ala yadi rasul fa minhu alqawm Fa afdaluhu ummatu wa ashrafuhu wa azkahu nabiyina alaihi salatu wassalam. Kaga manzo Allah shine mafi kololuwa abin da ya shiryar da su da kuma addu'an da ya dinga musu da sauransu da abubuwan da ke ciki da sauran alaka da shi. Ina ganin lokaci yayi ba? Eh? To sai mu tsaya anan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa ya mu tashi akan hadisi na 15. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya biya mana buƙata, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai Allah ya ji kan iyayen mu da su riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wanda suke neman mu da fitina Allah kafi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allah muna roƙon ka kowa na da bukatun sa alheri Allah ya biya masa. Allah ka raba mu da masu sharri da ranar sharri. Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.